Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka. Shiri na musamman kamar yadda kuka sani da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Wannan shiri kamar yadda kuka sani yana taɓo batutuwa ne da suka shafi al'ummar arewacin Najeriya, kama daga matsalolin da suka addabi kowa daga tsaro, tattalin arziki da kuma zamantakewan yau da kullum. Sa'annan kuma mukan dubi ina aka fito, ina ake kuma ina aka dosa. Al'ummar arewa kullum cikin raɗaɗi ake ƙara kasancewa, kullum ana cewa gara jiya yau. Matsaloli sun yi yawa, ba a gama da matsalolin tattalin arziki ba, tsaro ya zo ya shigo. Ana ta fama da abubuwan nan sama da shekara 10 wani abu yanzu, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kaɗan daga cikin abin da za mu kalla kenan a yau kamar yadda muka saba a zauren namu, a dakace mu. Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali tare da ni Muhammad Sani Abubakar. Kamar yadda kuka ji, za mu taɓo batutuwa masu sosa rai, musamman la'akari da yanayin da al'ummar wannan yanki suka shiga a baya-bayan nan. Ana cikin matsin tattalin arziki, rayuwa ta ƙara tsada, ga matsalar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, kullum lamarin gara jiya yau. Duk da gwamnati ta ce tana iyakan ƙoƙarinta da kuma abubuwan da muke gani ana yi da kuma zahirin abin da ke ƙasa. Mu ɗauki misalin abubuwan da ke faruwa a yankin arewa maso yamma, wato jihohin Sokoto, Kebbi, Katsina da Zamfara, da irin yadda ake ƙara ɗiban mutane, abin kullum babu daɗi. A makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta yi yunƙurin kai jami'an tsaro, hasali ma shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa da ma ƙaramin ministan tsaro suka tafi jihar Zamfara a jihar Sokoto saboda ƙara nazari da kuma tunkarar wannan lamura. Mun ga yadda abin ya kasance, amma dai har yanzu abin dai babu daɗi. A zauren namu na yau muna tare da Alhaji Dahiru Yusuf Yabo, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kuma masani ne kan harkokin da suka shafi siyasa da kuma mu'amalar yau da kullum. Alhaji Dahiru, barka da shigowa.
Barka ka dai Muhammad Sani.
To, ranka dai ka ji abubuwan da na ambato wanda da su za mu fara. Matsalolin tsaro sun addabi al'ummar arewacin Najeriya. An shafe shekaru 10 da ana tunanin abin kamar wasa ya faro daga yankin Borno, matsalar Boko Haram, abin yana ta faɗaɗa, yanzu gashi ya zo ya rikide ya zama wani abu daban a yankin arewa maso yamma. Garkuwa da mutane, a shiga garuruwa, 'yan bindigan daji, a ƙona mutane, a ci zarafinsu, abin kullum babu daɗi. Da dama ana ganin kamar rashin shugabanci ke damun ba ma arewan kaɗai ba, ƙasar baki ɗaya. Ya kake kallon abu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muhammad Sani, wannan abin da muke ciki a ƙasar nan Najeriya da kuma kamar yadda ka yi magana a yankin Arewa, ba abin da za a ce illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala ce wadda take ta dabaibaye kusan ko'ina, kuma matsala ce wadda take duk yanda ka so ka ɗora ta akan wani bagire, to ba zai isa ba sai ka haɗo da wani bagire kuma. Ma'ana idan ka ga laihin sa, ka ga laihin taiki, kamar yadda ake cewa an bugi sa a bugi taiki. Ma'ana akwai matsala babba ta shugabanci, kusan ita ce ummul kaba'isin duk wannan matsalolin. Amma ko banda shugabanni, su ma masu goyon baya suna tasu matsala. Sannan akwai matsala ta yanayi da lokaci, barin abu ya yi yami kamar karya ce, in ka bata ta yi yami to ko da an zo gyaran ta sai an ji zafin da inda an gyara ta da sauran wuri ba za a ji zafin ta ba. Matsala kashi biyu ko kashi uku. Akwai matsalan shugabanci, akwai matsalar tattalin arziki da kuma ita matsalan tsaro. Amma in ka tsaya ka kalle su gaba ɗaya, kowane yana tare da wani, sannan kowane yana taimaka ma wani ga halin da an ka samu kai. So kamin in ci gaba da magana, ina son in ɗan gabatar da wani abu game da kaina ta yadda mutane za su ɗan fahimci wani abu daga cikin Dalilin da ya sa nike da dama na in yi magana akan wannan al'amarin. Na farko ni daga cikin karatun da ni na karanta criminology, kuma ban karanta criminology ba sai bayan na yi aikin gwamnati, na riƙa matsayin kwamishina a jihata. Bayan mun aje gwamnati 2007, na ga cewa ya kamata in koma in ƙara karatu, kuma sai ni zaɓi in karanta postgraduate diploma, that is diploma ta gaba da digiri na farko akan abin da ya shahi abin da ake ce ma crime management protection, abin nan control and protection, ma'ana hanyar da ake bi na
kare manyan laifuka.
kare Manyan laifuka da kuma gano matsalolin da suke kawo su. Kuma bayan wannan na sake komawa ni masters degree, that is my degree na biyu akan crime management, shi wanda yake ya shahi kundarin abin da ya shahi tsaro ko kuma a ce saɓa ma doka. So wannan la'akari da halin da ƙasa take shiga tun wannan lokacin 2007, kamin 2007 har abin da ya kai 2007 ɗin, na ga yana da kyau mutum ya ɗan zama shirye ga kallon waɗannan al'amura ɗin. So bisa ga nawa fahimta ga abin da ya shahi waɗannan abubuwan guda uku. Na farko dai, waton duk gaba ɗaya matsalar Najeriya in ka haɗa ta wuri guda, to babban matsalar shine shugabanci. Saboda shugabannai su suke da ƙarfi, su suke da iko, su suke da hakki na su yi saitin rayuwar ƙasa da kuma yanda al'amura ya kamata su tafi. Sannan kuma su suke da dama ta abin duniya wanda za a iya sa a gyara abin da ya ɓaci ko a tada inda a kwance. To sannan su kuma jama'a suna da hakki na zaɓen shugabanni wa'inda an nagari, kuma su adda dama ga tsari na siyasa da su yi zaɓe wanda wayannan da sun ka zaɓa za su wakilce su, za su yi musu adalci, za su kwatanta musu gaskiya. So idan ba su zaɓi mutanen kirki ba, to duk abin da wayannan da sun ka zaɓa sun kai musu sun ka ja. Abin da a tsakaninsu shine maganar tattalin arziki. Maganar tattalin arziki shi ma ya shafi ɓangare biyu, da shugabanni da ainihin wayanda ake shugabanta. Su hakki ne na shugabanni na su kawo tsari da doka da oda ta yanda za a bi hanyoyin da za a yi taimaka ma mutane da aza su bisa ga hanya da kawo tsari wanda za a yi a yi tattalin arzikin ƙasa. Misali zan baka shine yau idan ana son, kamar yadda mutane suka sani, a yi noman shinkafa, to hakki ne na hukuma ta kawo wasu ƙa'idoji da dokoki waɗanda zai sa mutane su koma, hankalinsu ya koma ga noman shinkafa. Misali, ana iya kawo iri mai kyau, ana iya kawo taki mai kyau, ana iya yin gonaki na gwamnati wanda mutane za su iya kalla daga nan su ma su yi. Sannan kuma ana iya kawo doka ta sufuri ta shiga da fice, a ce misali an hana a shigo da shinkafa ko an rage mata farashi ko an ƙara mata farashi da sauransu. Duk waɗannan matakai ne na hakki na gwamnati. Su kuma jama'a su adda hakki na idan aka kawo wata doka ko wani hanya ko wani policy, to hakkinsu ne su kuma su bi wannan abin ɗin don su amfanar da kansu, su amfanar da abin. Duk wanda gwamnati so ta ce a yi noma, idan manoma ba su je sun kai noman nan ba, akwai matsala. To amma cewa ɗaya a yi noma kuma bai isa sai tare da ita kanta gwamnati ɗin ta aza wasu tubali, wasu hanyoyin da ka sa mutane su yi noma. Yanzu misali harkar ilimi. A lokacin da aka kawo mana ilimi a ƙasar nan, Turawa suka shigo da shi. Ba haka ɗai sun ka zo sun ka gina makarantun ne ba. Sai da sun ka sa shugabanninmu na wannan lokacin, sarakuna, Cewa kowane sarki sai ya ba da ɗa ne, kuma mutanen da a tare da shi, hakiman shi da sauran 'yan uwa da dangi, sai sun sa 'ya'yansu saboda sauran jama'a, sauran talakawa su gani su ma su sa nasu. Amma duk wannan bai isa ba, kuma sai da an kasa doka na idan baka sa ɗanka ba, ana iya zuwa a kamo ka ko a tsare ka ko a yi maka wani abu mai kama da haka nan, ko a yi maka tara da sauransu. Da haka ba a so ba a so har an ka fara harkar ilimi. To saboda haka kaga duk waɗannan abubuwan da muke kallo yau a Najeriya abubuwa ne waɗanda sun samu asali tun daga baya. Abin yana taɓarɓarewa, yana taɓarɓarewa har inda aka kawo lokacin da ake ciki yanzu. Sannan akwai wasu dokoki da ake kawo wanda sai ka tsaya ka yi ta tunani ka rasa sanin me yasa aka kawo su. Yanzu misali maganar ilimi ɗin da nake yi. Yau an waye gari babu inda ake koyar da malaman da ke koyar da ilimi, ma'ana teachers colleges. Da akwai makarantun teachers colleges, amma an rusa su gaba ɗaya, babu su. Sai ka rasa sanin bisa ga wani tunani an kai wannan abu, wanda yake shekaru 30 da sun ka wuce, duk wani wanda a wata tsiya wanda za ka ce gashi suna cikin mutanen da ake ganin mutuncinsu, ake ganin girmansu, ko kuma suke shugabanci na ƙwarai. In ka duba asali ko tarihinsu, za ka ga cewa sun bi ta hanyar koyarwa. Saboda idan ka samu malaman da ke koyarwa ta ƙwarai ba, to ya za a yi ka samu ɗalibai su gane abin da ake yi? So a gundarin magana dai shine cewa dole in muna son ƙasar nan tamu ta koma daidai, ta kawo hanyar gyaruwa, to dole sai kuma mun gyara hanyar da ake ɗora ko kuma ake zaɓen shugabanni na ƙasar nan. Sannan kuma su kuma shugabannin dole in har suna so yanzu kamar shugabannin da muke da a yau, to dole sai sun wa kansu faɗa, sai sun dawo da tunani na gaskiya na hakika. Me ya tunani na gaskiya na hakika? Su yadda su amince cewa duk abin da an kai baya za su aje shi wanda ba na ƙwarai ba, kuma za su ja layi bisa ga doka da oda wanda kwai za a yi mashi. Sannan
Bari tare numfashinka, musamman ma ganin cewa arewa muke kallo.
Yes.
Ina arewa ta gaza ta ka bar ka batun rashin shugabanci? Har yanzu arewa tana tafiya a yanayin da kusan kowane ɗan arewa yana iƙirarin cewa arewa ba ta da shugabanci, arewa ba ta da mai faɗa a aji, arewa kaza, arewa kaza. Kuma har yanzu gashi ana cikin ƙangin talauci da wahala da barazana ga rayuwa da rashin tsaro, amma da alamu ba a ɗauko turbar ma da za a gyara wannan matsalolin ba. Ina aka gaza?
To dalili shine idan ka kama hanya abin ka ya ɓace, to dole sai ka dawo kan hanyar nan sannan za ka gani. In ka wuce gaba ba za ka iya ganin shi ba. So ma'ana idan muna son mu gano ina ne arewa ta gaza akan wannan magana da kowa take bakin shi na rashin shugabanci, sai ka tsaya ka duba a baya yaya ake kuma ina an ka taso. Misali, mu ɗauko da lokacin shigowar Turawa. A lokacin da Turawa suka shigo ƙasar nan, ba ta arewa sun ka fara shigowa ba, ta kudu sun ka fara shigowa. Sannan da sun ka shigo ta kudu, da gundarin yadda suke tafiyar da mulki sun ka zo da shi. Kuma akan haka sun ka yi mulkin wannan ƙasashen kamin sun ka shigo wannan yankunan, kamin sun ka shigo arewa. Amma da sun ka shigo arewa, akwai abin da bature yake ce, kuma akwai abin da ake ce ma indirect rule, shi sun ka yi amfani da shi. Abin da indirect rule, ba su hito da su su yi mulkin directly na jama'a ba, sai sun ka sa kamar ka sa transformer ne in za ka ja wuta, sai sun ka bi ta hanyar sarakunan mu. Su kuma sarakunan mu su suke da zartar da abin da ake son a abin na tsari na mulki. Dalili shine saboda sun zo sun iske muna da tsari na shugabanci wanda kuma al'ummarmu gaba ɗaya suna biye da wannan tsari. Wannan ba shine cewa wai tsarin mai kyau ne gaba ɗaya ba. Akwai inda shike da matsaloli saboda kowace gunduma tana da sarakunan ta, kuma kowane sarki da yanda yake tayari. Amma dai akwai abin da ya zama kamar general, especially inda ta shahi shugabanci na emiyoyi, wanda ke emiyoyi na sun samu asalin mulkin su ta addinin Musulunci wanda Shehu Usman Dan Fodio ya jaddada. Don shi ma ko da ya zo ya iske ana shugabanci ana komi, gyara yayi.
Aka zo aka samu wannan. So in ka duba tun daga lokacin Turawa da sun ka zo, tun daga ɗaukar 'yan makaranta da koyar da su da sauransu, suka tura su wanda suka je Ingila sun ka dawo, shi ya kawo muna irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa da sauran irin su Ɗan Masanin Kano, irin su da dai sauran manyan da muke alfahari da su akan cewa su ne a shugabannin da ya kamata ya koyi da su. To kaga a wannan lokacin in ka duba abubuwan da sun ka zo da shi na shugabanci ya shahi shugabanci na gyara, na kawo ci gaba. Saboda in ka tsaya ka duba abubuwan da sun kai wannan lokacin cikin babu communication, babu transportation, babu komi, ka gani su sun ka fara asasa shi. To aka dawo aikin soja. Sojojin nan, misali mu fara da Yakubu Gowon. Yakubu Gowon ɗan arewa ne amma Kirista ne. Amma shekara da ya yi 9 yana mulki ba ka bambanta shi, ba ka ko damu da wani addini yake yi ba. Ba maganan wani ƙabilanci ko wani abu, da musulmi da wanda a Kirista da kowa ana goyon bayan shi, kuma shi ya ɗauki kusan kowa ɗaya. Sannan waɗanda ke ya ɗauka ma akan matsayin uwaye da jagorai ne, waɗanda kuma suke mishi magana ya ji, kusan ba ma musulmin ba ne. Aka zo bayan an wuce nashi lokaci, aka zo kuma lokacin sojojin da suka biyo bayan shi. Sojojin da suka biyo bayan shi, tun daga nan aka fara samun mishkila ta cewa akwai corruption, akwai kaza, akwai kaza. Ƙabilanci ya shigo, harkar addini ta shigo, wannan ta zo ta wuce, sannan aka zo aka fara harkar siyasa. Yanzu da lokacin da aka fara wannan dispensation da lokacin Obasanjo, har aka kawo ga Yar'Adua, ɗan lokaci kaɗan da ya zauna, aka zo ga Jonathan, aka zo ga Buhari, aka zo ga yanzu. In ka duba tun daga wannan lokacin abubuwan da ake na shugabanci, ai baya an ka ci ba gaba an ka ci ba. Kuma menene cin baya da aka yi? Harkan rashawa ta ƙaru. Kuma abin ga tun ana yi ne ɓoye, har yanzu ya zama kamar official. Saboda waɗanda ke shugabanci maimakon su yi doka wadda za ta taimaka ma ƙasa gaba ɗaya, sai ka ga mafi yawancin duk dokokin da suke dokoki ne suke wanda su suke kansu suke taimako. Daidai da tsari na zaɓe, in ka duba sun yi shi ta hanyar da wanda an mutumin kirki ko kuma wanda ya tsaya ma hakkinsa bai isa ma ya yi ko kusa da zaɓen ba. Sannan abubuwan ana kallon su kamar wasa, wargi-wargi, ana ta yi mutane ba su damu ba, ana ta yi musu har inda aka kawo wanga lokacin da ake ciki. Sannan da kowace gwamnati tana da rolling plan. Abin da rolling plan, tsari wanda za a yi na shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4, wanda za a duba misali a ce Abuja suna da nagge ko shanuwa 200, suna da tunkiya 300, suna da akuya 500, suna da raƙumi 50, suna noma wake ton 2, suna noma shinkafa ton 3, suna noma duk waɗannan. Akwai statistics, akwai data, akwai masani bayani akan wayannan abubuwa ɗin.
Bayanai.
Saboda haka za a zo a tsara to cewa da nan zuwa shekara 5 ana son waɗannan abubuwa kowane shi ƙaru shekara duk kashi 20 ko kashi 25%. Ma'ana idan ton 2 ake nomawa shekarar bara, ana son ton 3 ko ton 4 wata shekara. Saboda haka an yi calculating da ga shekara zuwa waccan shekara ga abin da ake son a yi. To idan har kan ce ga abin da kake da shi yanzu, wata shekara ga abin da ka san, to dole sai ka kawo tsari na menene za ka samu, menene za ka ba da, kuma ta wace hanya ce za ka bi don wannan abin da kake da shi da cikin shekara guda ya ƙaru. Misali in ka ɗauki a ce gero, suna da ton 10, amma suna son shekara mai zuwa su zama ton 20. To don haka dole sai an tsaya an duba me yasa ake da ton 10 bana kuma ƙaƙa za a iya a zama ton 20. To haka wannan shine tsari. In an ka je Ma'aikatar lahiya za a tsaya a dubi cewa shekarar bana an samu mutum 50 da ciwon kwalara, an samu mutum 500 da ciwon malaria. To ma'aikatar lahiya za ta fito da tsarin cewa to ana son shekara mai zuwa ya kasance mutum ɗin na 50 da suke da ciwon kwalara sun koma mutum 20, mutum 500 da sun samu ciwon malaria sun koma mutum 200. To ta wace hanya za a ga cewa abin da ke kawo malaria cizon sauro. Me ke kawo sauro? Gota da datti da sauran abubuwa.
Rashin tsaftace muhalli.
To saboda haka ta yaya za a yi a yi maganin su? Wasu wurare sai an yi gota an rufe, an yi musu kwalbet an rufe, wasu kuma suna buƙatar a yi musu feshi. To haka ake tafiya da tsari na mulki. In ka ɗauko harkar security, 'yan sanda da DSS da sauran security ɗin da a wannan lokacin za su tsaya su dubi cewa shekarar bana an samu kashin kai mutum 50. Shekarar bana an yi faɗa gari kaza da gari kaza. Shekarar bana an yi accident na mota kaza. Saboda haka su ma sai su hito da nasu tsari ƙaƙa za a yi a yi maganin wannan abin. To yanzu duk waɗannan abubuwa babu su, an bar su. Kawai abin da an haga dama shi ko budget an ka yi, mutum guda zai zauna kan budget ɗin nan sai abin da ya ga dama ya ɗauka ya yi. To sannan abubuwan da muke complain a kansu yanzu, misali zan baka magana abinci. Ai abinci mun kai lokacin da ba mu kai yawan haka ba, amma abin da muke nomawa ya kai a yi exporting ɗin shi, don a kan abincin da muke nema a arewa an ka zo an kai railway. Turawa sun ka zo sun kai railway. Banda tireloli da sannan muke da faramin na gyaɗa da gyaɗa da ta sauran abinci.
Da gyaɗa.
Illa gyaɗar suna ta yi da auduga saboda su da for export. Amma banda su akwai abubuwa da yawa da an kai abin nasu. Saboda ni saboda lokacin nan akwai hanyoyin da ake bi ana tallafa ma kuma ana majigi ake yawo da shi gari gari ana gwada wa mutane yadda ake noma da yadda ake taya. Sannan ma'aikatan da kamfuna irin su tobacco da sauransu za ka sun zo ga gari sun aza kamfaninsu wanda za su ba da iri da kuma hanyoyin da za su guiding ɗin manoma ta yadda za su yi noma, kuma suna da garanti manoman nan idan sun kai noman nan ga inda za su zo su kawo, kuma babu cuta babu cutarwa, scale ne za a aza. So duk waɗannan abubuwan sai aka bar su. Aka zo aka waye gari yau halin da muke ciki yau babu wata hanya samun kuɗi illa hanyar gwamnati. Ka zo ko ka shiga siyasa a zaɓe ka ko a baka wani appointment a zaɓe ka. Sannan mutane sun ɗauki cewa in ka shiga aikin gwamnati da zaran ba kuɗi ka samu ka zo ka ba su ba, to kai baka iya ba kuma kai kwamarin ne, babu irin sunan da ba a yi maka. To amma ba a la'akari da kuma kai da ka je ka samu kuɗin nan ina ka samu su, sannan hakkin ka ne ko ba hakkin ka ba ne. So waɗannan abubuwan su ne suka tattaru suka yi yawa, ya kasance maganar gona babu ta saboda abubuwa kashi uku. Na farko, shi su kansu gonakin, akwai gonaki da yawa da sun samu matsala ta yanayi na ƙasa. Na biyu, wasu sun samu matsala ta abubuwan da ake amfani da su na noma, misali kamar taki ko na gwamnati ko kuma taki na shanu babu shi, because yau arewa kusan cikin kashi 100 na shanun da muke da shi sun koma kilan kashi 30 ko ƙasa ga haka nan. Saboda haka da babu takin abin nan, ai da takin shanu da sauransu muke sawa ga abin, amma kuma yanzu babu shi. Sannan kuma ga harkar rashin tsaro. Yau mahi yawancin mutanen karkara da suke noma, wasu an kore su daga garuruwansu, wasu ko suna zaune garuruwansu ba su isa su je daji su yi noma ba.
To bari in tari numfashinka, a mun ga yadda sauran ɓangarori na Najeriya, ko in ce takwarorin arewa, wasu yankunan daidai da ƙanƙancin muƙami, mu ɗauka mafi ƙaranci daga ƙasa kansila ko ciyaman, sukan jajirce wurin tantance nagartar wa zai ma tsaya musu takara. Amma mu har yanzu arewa za mu ce siyasar ubangida na aiki, duk wanda ke sama sai wanda ya ga dama kawai ya ɗora wa mutane, kuma mutane su runguma ba yadda suka iya. Babu jajircewan da wasu takwarorinmu ke yi na a tursasa mutum na ɗaya A sa mana wanda ya dace, sannan bayan an sa mana wanda ya dace, idan bai yi abin da bai yi mana ba, mu turje sai a yayi ko kuma a yi waje da shi. Duk ba waɗannan abubuwan babu tasiri, babu su a arewa. Kuma in ba a yi daidan ba, babu wani murya ɗaya da zai fito ya tsawatar ko kuma ya nuna alƙiblar inda za a je. Ya kake kallon wannan?
To, Muhammad Sani, wallahi abubuwan nan, waton matsalar mu ta arewa shine, waton mu ba samun matsayi a da wahala gare mu ba. Ko mun same shi, ba mu san ma abin za mu yi da shi ba. To kuma wannan yana da asali da ainihin yanayinmu da tarbiyyarmu da tunaninmu. Sannan in ka aza kan sikeli, za ka ga cewa har yanzu muna baya akan wayewa ta ilimi. Duk da yake muna da yawan jama'a, muna da yawan ƙasa, muna da albarkatun ƙasa da sauransu. To amma muna da shagwaɓa har yanzu wadda mahi yawancin mutane
sun wuce ta.
Sun wuce ta. Because yanzu in ka duba tarihin ƙasar nan, shekaru da yawa kusan ana ganin kamar mu ne muke riƙe da mulkin ƙasar nan.
Tabbas.
Saboda haka wannan riƙon mulki da muka yi ya sa ba ma ɗauke shi wani abu ba, mun ɗauke shi kawai normal. To amma waɗanda ba su da shi suna kallon su kuma a kan rashin mulkin nan sun bi wasu hanyoyi waɗanda ba na mulki ba, sun san ciwon kansu, sannan kuma suna ta yunƙuri na ƙaƙa za a yi mulkin ya zo hannunsu. So waɗannan abubuwan guda biyu suna cikin dalilan da yasa muke da matsala. Saboda haka su can da suke neman ido ruhe su kama mulkin ɗin ya zo ga hannunsu saboda abubuwan da suke gani ga dama nan gare su, amma saboda ba su suke da mulki ba, ba su iya abin nan. Saboda haka suna yin mulki bisa ga tsari. Saboda haka duk wanda an ka ɗora ko ya samu ya yi takara ko an ka appointing ɗin shi ko level ɗin shi na aikin gwamnati ya kai shi, to dole yana da tsari, suna da tsarin da suke ganin cewa dole sai ka bi su ko kuma sai ka yi achieving nasu. Wanda idan baka yi ba, to mutanen community ɗinka za su tsine maka, kuma suna da hanyoyi da yawa da suka iya la'anarka. Amma mu ba mu da wannan tsari. Wanda duk ya kai shi ya zama dodo, sai wanda ya ga dama kuma sai abin da ya ce. Kuma a koyo shi bai rasa 'yan baranda da fadawa da waɗanda za su zo su, tunda su suna iya samun ɗan wani amfani kaɗan gare shi, don haka sai su tattare su hana masu magana. Sai suna muna da kawaici na wani in mutum yana babba ko yana shugaba, in ka yi wata magana ta nuna kure ne ko abin da sai a ce ka yi rashin kunya ko ka yi abin da ba daidai ba. Waɗannan abubuwan su ne. Amma a halin yau matsalar da ta zama annoba ga shugabanci shine waton muggan mutane sun shiga gaba da yawa. Sun shiga gaba, don haka sun hana ruwa gudu. Kuma duk wata hanya da ake iya bi a yi gyaran abin nan ko a kai abin nan sun tare ta. Sai abin da suke so, sai wanda sun ka tsaba, sai wanda sun ka ga dama. Sannan su kuma jama'a, al'umma sun riga sun zama irin sun tagayyara, sun tagayyara ta cewa ba su da za su yi, saboda haka sai dai su bi bisa ga dole. Yanzu misali lokacin zaɓe, kai talaka ko kai mai zaɓe, har wanda ka ganin cewa ya iya, ya waye, ya gane, za ka ga cewa hannun shi rungume suke, sai kawai an tashi zaɓe an ce an tsaida mu wane, an tsaida mu wane ya zo shi zaɓe. Bai da hanya ko guda da zai sa baki ko shi taimaka ga ganin cewa kamin a sa wanda za a sa takara, an sa wanda ya dace ko kuma wanda ya kamata. Sannan kai komi dace ka, komi iya ka, komi gane ka, in ba ka bi wa'ancan hanyoyi na wa'ancan mutanen ko kuma su suke da ra'ayi a gare ka ba, ba ka isa ka so
Bai tasiri ba.
So waɗannan su ne matsaloli. So babban bambanci shine kudu, duk da yake Su tun da daɗewa ba ma wani zaɓen kirki suke ba. Amma dai a ƙarshe ta kowace irin hanya ka shigo ka zamo, to akwai abubuwan da dole ka yi su. Da idan baka yi su ba, su community ɗinka, ƙasarku da mutanenku ba za su ƙyale ka ba. Suna da hanyoyin da suka iya taka ma birki. To amma mu nan ta kowace irin hanya ka shigo da ka kai sai wadda ka ga dama. Babu wani wanda yake ɗora ka akan cewa ai kaza ko ka ai kaza. Sannan kuma unfortunately mutanen da suke kaiwa ɗin ba mutane ne waɗanda suke da nagarta ko kishi ko tsoron Allah ba da sauransu ba.
Nagarta.
Dalili kuma su ne su kansu ɗin, ko da kana son ka kwatanta ko kana da niyyar kwatanta, in ka shiga system ɗin sai ka gano cewa akwai abubuwan da idan baka hau su ba ko baka yi su ba, to waɗancan mutanen da kake wa fafutuka su za su fara cin mutuncinka.
Allah ya kyauta.
Amin.
Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawa namu take kasancewa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu gina daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, kuma kar ku mance shiri ne domin al'ummar arewacin Najeriya. Muna kallon matsalolin shugabanci wanda suka ƙara jefa yankin arewa cikin mawuyacin halin da take ciki, kama daga shugabannin da ba su dace a ce suna riƙe da madafun iko ba, da marasa kishin al'ummarsu, da ma ba irin tarkacen da babu a cikin wannan yanayi na mulki da arewa ta samu kanta. Muna kuma tare da Alhaji Dahiru Yusuf Yabo, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum. Alhaji Yusuf, mu dawo kan batun tsaro, musamman la'akari da yankin da ka fito, yankin arewa maso yamma. Kusan duk Najeriya, ba ma a Najeriya ba, har ƙasashen maƙwabtaka, duk idon kowa na kan wannan yanki ne na arewa maso yamma. Lalacewar ta kai yanzu ɗan ta'adda, kafin ma a kai ga haka mun ga yunƙuri daban-daban da aka yi ta yi na cewa in ana da wasu dama musamman na ɓangaren sadarwa za a kama san ina ɗan ta'adda yake, za a yi kaza, za a yi kaza. An zuba biliyoyin kuɗi a jarin kuɗi a kan wannan ɓangare saboda a inganta tsaro. Amma yau an wayi gari ɗan ta'adda zai yi waya ya karɓi fansa, an san inda yake kuma ba abin da za a yi. Kai na baya-bayan nan ma fitowa suke ma kafafen sada zumunta suna nuna irin ta'annatin da suke yi kuma ga kuɗin irin fansan da suke yi, wanda ke ƙara jefa rayuwar mutane cikin hatsari. An waye gari ɗan ta'adda a wannan yanki har haraji yake sa wa mutane saboda yana tunanin ba a mashi daidai ba, ko kuma idan ba a yi yadda yake so ba, ba za a gaya daidai ba. Al'umma na zargin a Najeriya da aka sani, in har da gaske ake so a magance abin nan, an san yadda za a yi. Kana cikin masu wannan tunani na in har da gaske za a iya maganin abin nan? Wasu ma na ganin da hannun wasu mahukunta da jami'an tsaro cikin wannan barna.
Wato Muhammad Sani, ka fahimci wani abu. Ita harkar tsaro matsala ce mai zaman kanta, saboda gaba kura ce baya sayaki. Wato ta kowane ɓangare ka dube ta ba ta da daɗi, saboda ba a son gaskiya, kuma faɗin gaskiyan ma laihi ne ga halin da muka samu kanmu. To amma abin da a haƙiƙanin gaskiya na ƙundarin magana tun farko shine, waton har yanzu dai rashin shugabanci na ƙwarai duk shi ya jawo mana wannan hitina. Sannan babu abin da a shugabanci illa adalci. Duk abin da shugaba zai yi in babu adalci ciki bai yi. Saboda haka rashin yin shugabanci bisa ga adalci shi ya kawo mana matsala. Sannan adalcin nan shine shari'a.
Shine tsaida doka da oda akan kowa ta shafa. Amma idan ka bari ana zaluntar waɗansu mutane har ta kai ga sun gane cewa babu doka babu oda, ko kuma doka ba da oda ba ta da amfani gare su, su ma sai su ɗaukan ma kansu mataki. To in an kai rashin sa'a nasu matakin ya wuce na abin da an kai musu, don ko ga addini abin da aka ce karama gwargwadon abin da an kai maka, in har ba ka yi hankuri. To amma yau in ka dubi mu halin da muka samu kanmu, sai ka ɗauko tarihi kamar yadda na faɗi daga farko, in abin ka ya ɓace to sai ka koma neman shi baya inda kake abin nan nashi.
Baya.
Yanzu matsaloli biyu na shugabanci na tsaro ko rashin zaman lafiya a arewa, in ka duba waɗanda sun ka kai ma mutane ko ƙaƙa, maganan Maiduguri na Boko Haram da kuma maganar 'yan bindiga ko kuma bandit a arewa. So kowanensu in kana son ka fahimce shi daidai, to sai ka tsaya ka dubi me a asalin matsalat. Yanzu kamar issue ɗin Maiduguri na Boko Haram. Ai Muhammad Yusuf shi ne yake jagorantar wannan ƙungiya tasu bisa ga wata tarbiyya da suke so su gabatar. A cikin haka ne sun kai samun matsala da 'yan sanda, inda aka kama aka juma wasu, daga nan aka kashe wayansu mutum biyu, sun ka kai ƙara da sauransu cewa ana tsangwamar su ko kuma ana cutar su ko wani abu, har sun haka ga level ɗin da suka ga cewa su ba a yi musu adalci ba. Suka fara shiri na kariyar kansu, wanda yake su kuma ma'aikata tsaro suna biye da duk abin da ake yi wanda yana iya kawo tashin hankali ga ƙasa. Cikin bincike-bincikensu suka fahimci cewa mutanen nan sun shirya za su ɗauki fansa. Akan haka aka sa ma'aikatan tsaro suka je suka fatattake su, inda aka kashe su da yawan gaske har da wasu guragu da sauransu. Wanda kuma wannan kashin da aka yi ya watsu ga social media ko'ina. Suka zo suka samu sympathy, aka tausaya musu ganin an yi musu ba daidai ba, saboda wannan lokacin nan Najeriya ita kanta ba in ka cire Maiduguri ƙilan da Yobe ba a san abubuwan da suke faruwa ba. Hannan ƙasashen arewa da yawa an tausaya musu, ana ganin kaman wasu ƙungiyoyi ne na musulmai ake son a ci zarafinsu da sauransu. Ƙarshenta su kuma suka je suka nemi wasu suka taimaka musu, wasu kuma suka je suka nemi makamai, sun ka zo sun ka fara yaƙi da 'yan sanda. Abin ya fi ƙarfin 'yan sanda, an haka wa soja. Suka koma suna mamaye garuruwa. Da haka abin ya fara. To sannan ana cikin wannan ɗin kuma ƙasashen duniya waɗanda ya kamata su zo su taimaka na ta yanda za a ko sai makamai hannunsu ko samun wani na'urori na information hannunsu, sun ka zo suna goyon bayan waɗannan mutane, suna kallon cewa ai an cuce su, zalunta su an kai da sauransu. Ya kai wannan ne dalilin da yasa aka je South Africa da kuɗi neman a so makamai kamar ta hanyar smuggling, wanda wannan issue ɗin kusan ya bazu na cewa an kama jirgin Najeriya. So waɗannan abubuwa ɗin haka sun kai ta tahiya, sun kai ta tahiya. Sannan su ma'aikata tsaro da ake sawa su je su yi waɗannan su yaƙe su, sai kasance kusan kashi 50% na abin da suke faɗi, in ma ba fiye da haka nan ba, sai ka iske duk ba gaskiya ba ne. Misali, bayan an kashe shi Muhammad Yusuf, Abubakar Shekau, sau nawa ana cewa an kashe shi?
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku, sai a ce an kashe shi, sai kuma a je a cire wani wuri. Amma da ran da an ka ce abokan jayayya shi, rivals ɗin shi waɗanda suke 'yan ta'adda ne irin shi, sun zo sun kashe shi, ka koma ji an ce ya tashi. To kaga tun da nan an samu credibility problem na ainihin ka rasa gane abin da a gaskiyar abin. Ana cikin haka baya-bayan nan, kusan ƙarshen gwamnatin Muhammadu Buhari, an ka mai da ƙarhin soja can, an kai ta fatattakarsu tun mutuwar Shekau, da yawansu sun ka watsu. Ko da ake wannan abin lokacin gwamnatin Jonathan, kamin a kawo wanga lokacin gwamnatin Jonathan, in ka tuna nan arewa ta tsakiya tsakanin Benue, Taraba, Nasarawa, Plateau da ibin Kaduna, an samu matsalar Hillani da mutanen wa'annan jihohin. Aka zo ana ta kora shanu da garge-garge na Hillani akan abin da ake ce ma cattle rustling. Ba wai Bahillace ba, ko kai kake da gona da shanu sai a zo a kore su. Har ta kai ga Miyetti Allah ƙungiyar Hillani suka zo suna complain cewa ana musguna ma Hillani, suna son a ɗaukan musu mataki. Kuma daga cikin gwamnonin arewa, especially su Hausa Fulani ɗin, suka zo suna kusan tausaya ma Hillani. Har ta kai to level ɗin da Hillanin nan suka ga cewa gwanda su ma su kare kansu. Because an zo ga ruga Hillani an kashe shanunsu, an kore su, an yi musu mi. Ga al'ada ta Bafillace, in ka taɓa shi ko shekara dubu nawa ta kai, iyalin shi da dangin shi sai sun ɗauko fansa. Kuma don sun bar wuri duk sun tafi, ba shi ba za su sake dawowa ba. To wannan tassa a Hillanin da suke yo abin nan Borno, wanda wasu daga cikinsu suna cikin wannan tahiyar ta Boko Haram, da wasu suke Mali, da wasu suke Chadi, an ka je ana ɗauko su a matsayin sojojin haya su zo su taimaka ma Hillanin nan da ake faɗa da su.
Wato irin goron gayyatan nan ne.
Irin goron gayyata. A haka wasu kuma daga cikinsu da suka zo suka zauna sun haga ƙasar sake, sai sun samu gindin zama, suka fara kafa sansani-sansani. Ya kasance su kansu Hillanin da suke cikin daji ruga-ruga, wanda adda dukiya ta dabbobi da yawa, su ma ba su tsira ba. Sai kasance kana Bafulatani dole ne sai ka biɗi bindiga ko ka nemi kai ma naka group waɗanda za su hake maka dukiyarka. Da haka kuma aka zo aka fara samun matsala ta su waɗannan da suke can daji da bindiga suna shigowa cikin gari suna samami. Sai kasance masu bindiga suna ɓanna, amma Hillani, normal Hillani, waɗanda su kuma ɗabi'arsu da al'adarsu shine every kasuwa su taho kasuwa da shanu ko da raguna, dabbobi dai. Sannan matansu kuma suna ɗauko nono suna zuwa cikin gari suna saidawa suna koma. Sai kasance su kuma mutanen gari sun fara attacking nasu. Sai kasance kusan an kori Hillani gaba ɗaya daga hulɗa ta cikin gari, sun koma daji. Sannan dajin gari sun koma, sun koma hannun masu bindiga. Saboda in ka koma daji, wanda adda bindiga shi ke da iko. Saboda haka bisa ga tsari da dokar shi kake. Saboda haka in ka tashi ka koma can, in kana da dukiya, ko dai ka ba da haraji ko ka ba da ɗiyanka su shiga cikin wannan ta'addancin, kamar abin da an ka yi Maiduguri na ana ɗaukar ɗiyan mutane ana sa su ciki. Haka an ka zo Hillani sun koma daji. Rayuwar daji ba yiwuwa, duk abin da kake daji kana da buƙatar gari, kana buƙatar ka zo ka sai ƙilan komai ko wani abu mai kama da haka nan. To akan haka Ya kasance sai sun shigo cikin gari, sun yi ɓanna, sun ɗibi abin da suke ɗiba, ko sun yi amfani da informer, ko kuma abubuwan nan an kai musu su bisa ga tsada. To akan haka an ka fara tura su kuma security. Wanda ya saba da ya sai litan mai tun tana ₦200, yana iya sayan ta ₦2,000. To kaga da haka sun ka zo kuma ma'aikatan da ake kai musu su ma sun kai corrupting nasu.
Wato Irin waɗannan dalilan ya sa mutane da yawa suka shiga cikin harkar kenan saboda amfanan da ake yi.
Ƙwarai ko da gaske. Amfanin da ake, sannan su kansu ma'aikatan da ake kaiwa kuma an kai corrupting nasu. Iyakar ka shiga aikin security. Aikin security kariya ce kuma aiki employment ne. Ila kana shiga shi da shawa ko saboda wani dalili. To ka shiga ana baka a ce 50,000. Kawa gwamnati gadi, ka yi mata tsaro, ta tura ka wani wuri, ka je ka kwana gidan wani ko ka yi wani abu mai kama da haka nan. To sai ga shi ka samu bahillacin daji, shi kuma marmakin shi ba gwamnati ke baka 50,000 ga wata, zai iya baka miliyan 1 ga wata. To kai da ka saba da ka bi wani, ko kuma kana aikin gwamnati ana baka 50,000, ka zo ka samu wani sabon aiki ana baka
Ina akwai matsala.
miliyan 1, Kuma sai abin da ka faɗi shi aka yarda da shi. Kaga an samu matsala. To sannan sai ya kasance farkon abin na wannan abin nan matsala ta Hillani, ko kuma in ce matsala ta kidnapping, gwamnoninmu na arewa sai sun ka ɗauki cewa ai abin da ya kamata a sasanta. Saboda su kansu Hillani suna nuna cewa saboda ɓannar da ake musu shi yasa suke wannan abin. An ka zo garin sasancin ana ɗiba kuɗin gwamnati ana ba su akan ko za a yi musu makaranta ko za a yi musu wani abu dai don dai a zauna lafiya. To amma group ne ya hi 300 ko 400 ko 500. Don ka ɗauko group huɗu ka yi da su ka ba su, in ba ka yi mu da wa'yancan ba ƙaƙa za a yi?
Ba yi komai ba.
To wannan shine matsala. Amma abin da nake so in ce maka a ƙarshe shine duk wanda yake kallon matsalan tsaro akan wai matsala ce wadda za a iya sasantawa haka ɗai, to bai ko san yadda case ɗin yake ba. Issue ne na saɓa ma doka, na kiriminanci, na criminals. Saboda haka dole ne
sai doka ta yi aiki.
Sai doka ta yi aikinta, sai an gwada musu ƙarhin doka da ƙarhin gwamnati, sun tabbatar da an yi ƙarhinsu, to sannan za su zo su zauna a yi abin nan da su. Amma wanga abin da ake yi, ana shan ƙauyen kunu, ana lallaɓa, ana mi, har yanzu maganar da nake ka, duk wani wanda ka sani ɗan ta'adda, babu wani wanda za ka ce an ɗauki troops an je har inda yake, an wace inda yake, an kori inda yake. At best za a iya kilan once in a while, dan wani lokaci kawai a tafi da jirgin sama a yi wacin wuta, kuma a je a kashe ma kilan waɗanda ba su ne main actors ɗin ba. To sannan yau ana underrated ɗin mutanen nan. Akwai wanda yake da 'yan ta'adda 1,000, akwai mai 2,000 shi kaɗai. Sannan sun kai shekara yanzu 5 zuwa 10 akan haka. Ya kai kasancewa ba su yi tanadi na bunkers a ƙasa ba? Tun da yanzu ai gashi nan waɗanda ake na Palestine da Israel. Da yanzu ne Israel sun gane cewa akwai undergrounds na Hamas, ba su ko san iyakarsu ba. To ta yaya za ka yi ka ɗauki cewa su waɗannan su ma ba su da irin waɗannan hanyoyin ɓoyewa da sauransu? Sannan yau za a je a ce za a yi yaƙi da 'yan ta'addar Zamfara. In za a ta sai an faɗa ma duniya cewa za a je, kamar ka je kamun tsuntsaye ne ka je da ganga. Sannan mutanen nan ba ɗaure suke ba. Wasu su je su gudu su koma wajen 'yan uwansu na Katsina, wasu su koma na Sokoto, wasu su koma na Niger. In ka ce ka tafi Niger, sai su gargaɗo su dawo ko Kebbi ko abin nan. Saboda haka har abada in ana tafiya da haka ba. Amma ni bisa ga tawa shawara, ai mahi yawanci state dai biyar ne zuwa shida. In ka ce Niger, ka ce Kebbi, ka ce Sokoto, ka ce Katsina, kace Kaduna,
Zamfara.
Zamfara, shidda kenan. Kebbi ba ta da matsala sosai kamar, amma ka haɗa har da su waɗannan jihohin guda shida da muke da. Shin GOC nawa suke da na soja? Air Force Command nawa suke da shi? Police Command nawa suke da shi? Mobile nawa suke da shi? Dukansu kowane in ka haɗa suna territorial area ɗinsu. To saboda haka idan za a yi wani abu, to a yi shi simultaneously, a yi simultaneous operation with the Air Force. Kowa a ba a yi demarcating ɗin area ta yi. GOC ɗin Sokoto da GOC ɗin Kaduna da GOC ɗin Abuja ko na Niger da na Air Force da na ƙasa, kowane a ba su simultaneous move. Niger.
A yi aiki lokaci guda.
A yi aiki lokaci guda. Waɗanga su taro, waɗanga su taro. Sannan Air Force kowane a bashi jirgi biyar ko uku, jirgin sama uku. Kuma operation ɗin nan infantry da artillery su taho lokaci guda. Sannan kamin a yi shi sai DSS da abin nan CIB sai sun je sun yi intent work, intelligent work na tsawon lokaci, sun yi identifying ɗin duk locations ɗin nan in collaborations with sarakuna da kuma local government authorities. Kowane wuri an riga an yi abin nan nashi. Sannan a zo a yi mapping. In an ka yi mapping ɗinsu gaba ɗaya, ai sojoji sun yi kowa sanin abin da an mapping. Sannan kowane GOC a bashi oda bakin nashi area. Sannan in an kai operation ɗin nan yau, a ce duk GOC da an yarda area ɗin shi an samu matsala kuma ba tare da within 48 hours an yi apprehending ɗin waɗannan mutanen ba, bakin aikin shi. GOC yana da garrison commanders, CP yana da DPOs. To saboda haka tun da aka fara abin nan yanzu shekara 10 sha wani abu, ka faɗa min rana guda da aka ce da Katsina da Kaduna da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Niger operation an taso gaba ɗaya an yi musu ƙofar rago.
Rana guda. Ƙwarai.
Ba taɓa yi ba. Saboda in ka kore su nan su yi nan, sannan su suna gayyata. Yau ɗaya daga cikinsu idan yana son ya je shi yi ramo gayya akan wani abin da an kai musu, ba shi ɗaya ka taya ba. Sai ya gayyato. To mu me yasa security agent ɗinmu ba su irin wannan joint operation?
Hannan zai sake mai da ni kan tambayar da na ƙara yi ma. Wannan na ƙara tabbatar da cewan ba a ga daman magance matsalar ba kenan.
Kwarai ko da gaske. Absolutely. Absolutely. Ni at one point I was involved ga negotiating na wasu daga cikin 'yan makarantar da aka kama. I single-handedly ni je ni making ɗin contact ɗin da ya kamata in yi. Kuma we are able to save over 100 'yan makaranta da malaman su sun kai su 100. Aka karɓo su. To amma tun da ni withdrawing daga abin, akwai yara 10 ban tabbatar da sun hito ba har yanzu. Why? Because an kai gaɓar da na gano cewa duk wani negotiating za a yi da su aikin banza ne. Kuma ni ba da shawara abin da ya kamata a sa ma'aikata su je su fatattake su, amma ba a da niyya. Akwai lokacin da wani daga cikin manya-manyan 'yan ta'adda ya samu rauni, ko tashi bai iya yi, ya zo tsakanin Kaduna da Niger yana jinya, kuma an je har inda yake an ga inda yake, amma ya yi wata 3 har ya warke
Kai.
ba a neme shi ba. To ni za ka ce game da wannan?
Allah ya kyauta. Masu kallo, za mu sake zuwa ta hutun takaitaccen lokaci, amma fa kada a mance, idan muka dawo wannan karin shiri ne na naɗe tabarmar zauren, a dakace mu.
Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa shirin Gyara Kayanka, shiri domin al'ummar arewacin Najeriya ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Mun sake dawowa amma zangon ƙarshe na wannan shirin, inda za mu tofa kaɗan daga cikin matsalolin da ke ci gaba da tunkarar ko kuma al'ummar arewa ke fama da shi, da kuma tunanin wai ina nema mafita. Amma wannan abun kullum yana ƙara mai da, ko kuma in ce yana ƙara nuna ɗan yatsa ne kan masu madafun iko a wannan jihohi. Abun nan na nufin sun gagara ne ko kuma babu yadda za a yi da su ne?
Su ake nan kake magana?
Su mahukuntan.
Ai matsalar da akwai shine, na farko dai siyasa muke yi. Muna kuma operating presidential system of government. Kuma cikin presidential system of government muna amfani kuma da three tiers of government. Abinda a tiers of government, executive daban, Judiciary, legislative daban, judiciary daban.
Legislative.
To muna da another four tier of government, shi a sojoji. Su da mata su tier daban take tana nan. To saboda haka waɗannan tiers ɗin kusan gaba ɗaya guda uku. Su a gwamnati.
Abin da nake nufi da ba yadda za a yi da su, mu ɗauki misali jihar Zamfara. Yanzu shekara nawa ana fama da wannan matsala. Yadda a ko'ina aka san mutumin kirki da na banza, al'ummar gari sun san na kirki, sun san na banza. Har yanzu jin jikin bata kai jin jikin da an zaɓe ka an ci gaba da kashe mutane. Gobe an san ni zan iya, ba za a yi waje da kai ba? Dole an ci gaba da ƙaƙaba wa mutane wanda ba sa so kuma a cikin wannan uƙuba?
Ta ai wannan ita ce gundarin magana, kuma ita ce duk inda ka ka zagayo dai ita ce maganar shugabanci.
Ƙwarai.
Da zaran ba a canza shugabanci ba, an ka sa shugabanni masu tsoron Allah, masu adalci, masu kwatantawa ba, wanda kuma ka kallon gobensu, to babu yanzu a yi mu cikin wannan matsalar da muke cikinta. Amma ita kanta in ka tsaya ka dube ta, wato an riga an yi wani tsari wanda yake matso ba shi an ka naɗe ba, to akwai matsala. Sannan babu wanda kuma ka iya naɗe shi sai wanda yake kan shugabanci. Sannan waɗanda suke shugabanci su sun kai kowa amfana da wannan tsarin. To wannan ita ce matsala. Yanzu Buhari ai da kukan shi da hawayen shi yake cewa sai ai mai tarbace zai iya siyan fom. Amma bayan da ya zama shugaban ƙasa, a cikin lokacin shi an ka ɗaga sai da fom daga haso haka kuɗi miliyan 50, miliyan 100. To shi kan shi in ya tsaya ya adalci, ina zai samu miliyan 100 inda zai sai fom ɗin?
Alhaji Dahiru Yabo, a ƙarshe, in za a nemi shawaranka a hukumance na mafita ga matsalolin da Arewa ke ciki, a taƙaice me za ka ce?
Yes. Abin zan ce abu biyu ne. Na farko, shugabanni waɗanda suke kan mulki yanzu su yadda da cewa akwai matsala, sannan su cire son kai da son rai da ganin dama, su tsaya su dubi menene ya kamata a yi wanda ba nasu ba, na al'umma, na ƙasa, wanda kuma su suke da hakki na su yi wayannan abubuwa ɗin. Yanzu kamar maganganun da mutane suke ta yi, of course tattalin arziki bai da ƙarfi. To amma cikin tattalin arziki bai da ƙarfi, menene ya ragu daga cikin abin da su shugabanni suke ɗauka ko suke samu? Sannan abin nan da suke ɗauka suka samu, shin jama'a sun ka ce a ba su wannan abin, ko su sun ka ce a ba su sun ka ce su sun ka tsara su ba kansu? Ɗaya kenan. Na biyu, al'umma su yadda su gano cewa su ne suke da fawa da ƙarfi na sa shugabanni. Sannan duk iyayen da shugaba ya yi bai iya canza maka ra'ayin kanka in baka ga dama ba tun daga wajen zaɓe. Ƙare da ƙaro dai kana jin yunwa, kana talaka, baka da yau baka da gobe. Don haka shi kuma yana kan mulki, ya samu sa'a, ya yi sata, ya ɗebi kuɗi, zai zo ya baka don ka zaɓe shi. Tun da kana da buƙata kuma kuɗin nan ka san ba nashi ba ne, ka karɓi kuɗin, amma dole sai ka zaɓe shi. To amma ba nan matsalar take ba.
Masu kallo, kun ga yadda tattaunawa namu ta kasance, wanda a kullum kamar yadda nake faɗa, abin takaici, abin kuka.
Arewa dole sai an tashi tsaye. Rashin shugabanci kamar abin da muka tattauna a yau na cikin abin da ke ƙara danƙwafar da Arewa. Mutumin Arewa sai ya san ina yake mishi ciwo, kuma abin da aka jima ana tsoro ɗin nan wanda ake kira sadaukar da kai, dole mutumin Arewa sai ya sadaukar da kanshi, ya san ya zai gyara goben shi. Matuƙar ba za a yi haka ba, haka za a yi ta tafiya ana kukan garaje yau, amma al'umma na cikin uƙuba, ana ƙara tsananin rayuwa. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku da kuma baƙon namu na yau Alhaji Ɗahiru Yusuf Yabo da kuma ni da na shirya na gabatar Muhammad Sani Abubakar ke muku fatan a huta lafiya.